Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha kashi na biyu. Da kai ta yi masa alaman ya karɓa, a hankali ya sa hannu ya karɓa takardar ya fara dubawa. Bayan ya kammala ya ɗago idanun shi da suka yi jajir, hannun shi ya ɗago yana yi mata alaman ta bashi biro zai yi rubutu. Da sauri ta miƙa masa biro ɗin, nan take ya karɓa ya fara rubutu. Ba ɗau wani lokaci ba kuwa ya kammala ya nuna mata takardar. Abin da ya rubuta shine "Get out." Kai Aisha ta girgiza ta ce, "Haba Aliyu." Aliyu ya ƙara ƙura mata ido cike da tsoro yake kallonta, ya ƙara nuna mata takarda. A hankali take cewa, "Haba Aliyu, please ka saurare ni mana." Ido Aliyu ya lumshe ya duba Aisha, ya ƙara nuna mata hanya alaman ta wuce. Ɗan ƙaramin tsaki tai ta riƙe ƙugu. Oni Indo, ya zan yi? Hon ɗin mota da ta ji ana yi ne yasa ta yi maza ta buɗe ƙofar saboda kada su same ta a nan. Har ta fita ta juyo, ta tsugunna a ƙasa ta ɗau biro ɗinta da takardarta. Ta ɗago idanunta ta duba Aliyu, a cikin zuciyarta take cewa rayuwa kenan. Kawai ta gyaɗa kai ta fita, Aliyu kuwa bin bayan ta yi da kallo har ta fita zuwa falo. Bata jima da isa ba, sai ga su Hajiya daidai lokacin Amir ya kammala gyaran da yake yi. Nan suka yi musu sallama suka kama hanyar su ta fita gidan. Daga can saman benen ɗakin Aliyu yake kallon ta ta windo yana murmushi har suka fice daga gidan. Fitar su ke da wuya, Amir ya ce, "Ya kwai da Aliyu?" Aisha ta taɓe baki, mutumin nan wuyar sha'ani ne da shi. Ya ƙi ya yi min bayanin komai. Kaga har rubutu ne masa a takarda, amma ya ƙi ya amsa. Amir ya yi ɗan guntun murmushi ya ce, "To ki ƙyale shi mana." Da saurin murya ta ce, "Ai matsalar kenan. Ka gani bana iya ganin mutum cikin matsala na ƙyale shi. Haka rayuwata take. Kaga yanzu dai gobe zan tafi makaranta ƙarfe 12 PM. Zan dawo, idan na dawo zan kira ka sai mu haɗu. Gaskiya ina so in ji labarin Aliyu." Amir ya ce, "Babu damuwa Aisha, Allah ya mana jagora." Ta amsa da amin. Haka ta shiga motanta ta wuce, shi kuma Amir ya kama hanyarsa ta zuwa kasuwa. A haka Aisha ta wuce zuwa gida cikin motar ta Camry 2013 faratas. A parking space ta ajiye motarta, ta ɗau jakanta za ta fita kenan ta ji kiran da ake mata a waya. Babu ko shakka wannan namba ɗin ita ce da aka saba kiranta. A hankali ta yi murmushi ta ɗau wayan, cikin sanyin murya aka ce, "Malama Aisha, ya kike?" "Lafiya lau, sunana Jabir." Aisha ta yi ajiyar zuciya jin wannan sunan na Jabir. Gaskiya sunan ya yi mata daɗi. Kafin ta ƙara wata magana sai aka kashe wayan. Da sauri ta maida wayan a cikin jakanta, ta fice daga motar zuwa cikin gidansu. Kamar daga sama ta ji an riƙe mata hannu cike da mamaki ta juyo cikin sarƙewar murya ta ce, "Ya Haidar." Murmushi ya yi mata irin lallausan nan cikin murya mai daɗin sauraro ce, Shekara ɗaya da ta wuce na yi missing ɗinki, kyakkyawan ƙanwar nan tawa mai kyau da hankali ga nutsuwa, albishirinki dai. Duk abin da kike so to shi na kawo miki, Hajiya Aisha. A hankali ta yi murmushi, "What a surprise! Yaushe kuma ka dawo?" Haidar ya yi dariya ya ce, "Yau ɗin nan mana." Aisha ta yi dariya ta ce, "Welcome back. Na gode. Allah dai ya sa ba wasa kake ba, ka kawo min kayan." Haidar ya yi dariya, "Ya zan yi in yi wasa da ke eh?" Sa Haidar da Aisha kenan. Tabbas idan ka ga yadda suke zaman su sai mutum ya ɗauka wani saurayi da budurwa ne. Ajiyar zuciya ya tare da murmushi, "Aisha, an girma sai aure ko?" Aisha ta yi shiru ta zuba masa manyan idanunta tana kyafta su ba tare da ta ce mishi komai ba. A hankali ya dube ta. "Ehem, ki amsa ni mana." Ido ta ɗago a hankali ta dube shi kafin ta yi magana ta tuna da wannan matashiyar yarinyar da ta gani a gidansu Aliyu. A cikin zuciyarta take cewa haka za a yi, za mu zama ƙawaye ni da ke. Na san tana sanadiyar ki insha Allah zan samu damar sanin abin da nake so. Bara in kira Amir ya turo min contact ɗinta. Haidar ya yi murmushi ya kyafta hannu. "Hi, are you with me?" Murmushi ta yi ta ce, "Yaya na na kaina, yanzu dai mu je ka ci abinci sai ka huta. Ina ce kun haɗu da mom ko?" A hankali ya matsa hannunta cikin sanyin murya ya ce, "Ban ci ba Aisha." Murmushi ta yi ta ce, "To ai yanzu sai ka zo ka ci. Mu je kicin, na san mom ta dafa ai." Haidar ya langabe kai, "Ni gaskiya ke zaki dafan abin da zan ci." Murmushi ta yi mai cike da nishaɗi, "Mu je to." A hankali suke tafiya ɗagwas ɗagwas abin gwanin ban sha'awa har suka isa kicin. Ta ajiye jakarta da wayarta da gyalanta, ta buɗe firij ta ɗau kifi ɗanye da green beans, ta ɗauko attaruhu da tattasai.
Ta rage musu girma, ta wanke su tsaf, ta ɗora tukunya a wuta, kasancewar gas cooker ne suke amfani da shi. Indomie ce za ta dafa, tana yi Haidar na taya ta, suna firar yaushe gamu. Har suka kammala, ta ɗau babban plate ta zube Indomie ɗin a ciki, ta haɗa da fork ta sa duk. Haidar na nan tsaye yana kallon ta. Da sauri ta buɗe fridge ta ɗauko lemon Fanta, Sprite da Coke, cucumber haɗe da lemon. Babban cup na glass ta ɗau ta zuba ice block a ciki, ta zuba cucumber da lemon a ciki wanda ta yanka shi a slice. Ta buɗe lemukan nan ta zuba kowanne half ta kammala. Da murmushi ta ɗago ta ce, "Ya Haidar, gashi na kammala, har da best drink ɗinka duk nayi." Haidar ya yi murmushi, "Na gode ƙanwata, Allah da ya nuna min ranar aurenki." Aisha da ta yi jahe-jahe da zufa ta taɓe baki, "Kaga ya Haidar, mu je dai kawai, ga drinks ɗin nan zan ɗauka, kai ɗau abincin mu je ka ci." Dariya ya kawai ya ɗau plate ɗin suka fito kicin ɗin. Hakan ya yi daidai da fitowar mom daga ɗakinta. Da muryarta take kiran, "Allah sarki ɗana Haidar, an dawo. Ya hanya, ya kuma Oman?" Haidar ya ce, "Lafiya ƙalau mom, na yi missing ɗinku, ina Daddy?" Mom ta ce, "Kai ma ka san ai yana gurin aiki." Ta mai da dubanta ga Aisha da ke riƙe da lemo a hannu ta ce, "Aisha, to ai ga Haidar nan ya dawo, ni zan fita sai na dawo. Sai na dawo." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Mom, sai kin dawo." Da sauri ta ajiye drinks ɗin, ta dubi Haidar ta ce, "Yana, ina zuwa, bari in yi wanka." Kai kawai ya gyaɗa mata, ta fice daga dining room ɗin zuwa ɗakinta. Tana isa ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, ta shiga toilet, daman ta yi wanka, domin ta yi wanka. Haidar da ke zaune ya ɗau wayan shi, pic ɗin Aisha ya duba. A pic ɗin Aisha ta yi murmushi da wasu beads two a hannunta, gashinta ya barbaza a ɗayan gefen fuskanta da wasu English wears pink color. Ta yi kyau sosai. Ya duba ya yi murmushi kawai ya ci gaba da cin abincinsa. A can ɓangaren Aliyu kuwa, Aisha ta tsaya masa a rai, irin abin da ya yi mata bai ji daɗin shi ba, don da alama tana son taimaka masa ne. Aisha kuwa tana fitowa daga toilet, daga ita sai towel irin mai ɗan tsayin nan. Ta danna kiran wayan Amir, bugu ɗaya ta yi ya ɗauka. "Please Amir, kana da namba ɗin wannan yarinyar da muka gani gidan su Aliyu?" Amir ya ce, "Eh, Kaltum kike cewa ko?" Aisha ta yi ajiyan zuciya, "Ka gane ta kenan. Ita fa, please watso min namba ɗinta yanzu." Amir ya ce, "To." Ya kashe wayar ya kuwa tura mata namba ɗin. Ƙarar message da ta ji na shigowa a wayanta ya sa ta yi maza ta ɗauka, amma abin mamaki sai ta ga wannan namba ɗin. And ya kira ɗazun ya ce sunan shi Jabir. Message ne kamar haka: "Hasken idaniyata, hasken zuciyata, mai ƙuratul ain, mai nisful hayat. Ba zan iya ba idan babu ke ba. Ina son ki, fatan ke ma za ki so ni. A Jabir A. Albashir." Shiru tai tana jinjina waɗannan kalaman nashi, can kuma ta ji wani message, wannan karan kuwa Amir ne. Da sauri ta yi saving number ɗin ta danna mata kira, sa'a kuwa ta taka ta ɗauka, sallama ta yi mata tare da gabatar da kanta. "Assalamu alaikum, suna na Aisha Muhammad Shazali." Kaltum ta ce, "Ni kuma Kaltum Bashar." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Ko za ki zama ƙawata?" Kaltum ta ce, "Me zai hana?" Aisha ta ce, "Na gode, yanzu ina busy ne amma zan kira ki anjima." Kaltum ta amsa da "Allah shi kai mu." Aisha ta amsa da "Amin." A haka suka yi sallama. Bayan kwana 2, tsakanin Aisha da Kaltum abin sai dai a ce Allah san barka, saboda ita dai Kaltum tana son ƙawaye masu kyau. Barin ma da ta zo gidan Aisha ta ga duniya wa ma fiha, duk da akwai ta gidansu, amma ita ta yarda da abin nan da Hausawa ke cewa ƙwarya ta bi ƙwarya. Yau ranar ta kama Thursday. Zaune suke a falo suna fira, Mom, Dad, Haidar da kuma Aisha. Ringing ɗin wayan Aisha ne mai taken Last Breath ne ya katse musu zancen. A hankali ta ɗauka tare da tashi zuwa ɗakinta. Ba ko tambaya, Kulsum ce. Cikin sanyin murya ta ce, "Hello ƙawata Aisha, ya kike?" Aisha ta amsa da "Alhamdulillah." Kaltum ta ci gaba da cewa, "Aisha, kin ga duk su mom sun fita. Ko za ki zo mi fira gidanmu please?" Aisha ta yi ajiyan zuciya, "Perfect time," ta faɗa a cikin zuciyanta, "gani nan zuwa." Da sauri ta kashe wayan, ta buɗe jakanta, ta ɗau biro da takarda ta sa a cikin jakan da za ta fita da shi, ta suri hijab ɗinta da sauri ta bar ɗakin zuwa falo. Mom a razana ta dube ta, "Aisha, ina zuwa haka?" Murmushi tai ta ce, "Mom, Kaltum ta ce don Allah in zo gidansu babu kowa, in ɗan taya ta zama." Dad ya yi shiru ya ce, "Tom, Yarinyar na da kirki, na gan tana yawan zuwa gurinki, ki je amma kada ki ji Aisha. Ya ci gaba da cewa, na ga kina ta sauri, bara Haidar ya kai ki. Murmushi Haidar yayi ya susa ƙeya, yanzu Daddy ni zan fita da ita gaskiya. Kafin ya iya da abin da zai faɗa, ta fara bubbuga kafafunta a ƙasa. Ni dai gaskiya ya Haidar mu je, idan ba haka ba zan maka kuka. Haidar ya kyalkyale da dariya ya ce, "Sorry dear, let's go." Dama key ɗin motar shi na aljihun shi, yayi maza ya fito da shi. Ta yi ma mom sallama kawai ta bi bayan Haidar da ya riga ya jima da fita. Motar shi ya buɗe ya shiga, ita kuma ta shiga a gaba. Hankalinta gaba ɗaya ya ba yana gidan su Aliyu. Haidar da sauri ya tada motar dan ya ga ita ma tana sauri. A haka suka bar gidan suka kama hanya, tana yi masa bayani yana bi har suka isa Fulani area kusa da gidan. Ta ce, "Yauwa, ya isa." Ta buɗe murfin motan kenan za ta fita. Kawai ta ji Haidar ya janyo hannunta. Da sauri ta juyo ta ce, "Ya Haidar, sauri nake, thank you." Ido ya rintse ya ce, "Take care of ourselves." A hankali ta ce, "You too." Kawai ta buɗe ta fita da sauri ta isa ƙofar gidan. Mai gadi ya buɗe mata ƙofa, ta shiga cikin gidan, direct ɗakin Kaltum ta nufa. Isar take da wuya ta samu Kaltum a ɗaki kwance kan gado ta yi ɗaya ɗaya, daga ita sai ɗan skin tight ja da baƙar riga mai ɗan dogon hannu, a jiki an rubuta "Clever Baby" da jan ink. Aisha ta ɗora hannunta akan ƙirjinta. "Aisha, control ourselves." A hankali ta fara saukar da ajiyar zuciya. Can ta yi sallama ta ce, "Ƙawata ta kaina, ya kike?" Kaltum da sauri ta tashi ta ce, "Lafiya lau baby Aisha, ya yau?" "Lafiya lau. Halan ina su mom suka tafi?" Kaltum ta ce, "Ƙanwar Sidat ke aure, shine fa suka tashi suka tafi. Ni kuma bana son taron 'ya'yan talakawan nan na ƙawayenta, shi yasa ban je ba." Aisha ta yi murmushi kaɗan a cikin zuciyarta ta ce, "Ikon Allah, ke kuwa kin manta da talakawa da mai kuɗi duk Allah ya yi su, kuma dai dole a kira su da 'yan adam. Allah da ya yi mai kuɗi shi ya yi talaka." Maganar da Kaltum ke mata ne yasa ta da daga zancen zucin da take. Aisha ta juyo ta yi murmushi ta ce, "Kaltum ɗina, ba ni labarin 'yan family ɗinku mana." Kaltum ta yi dariya ta ce, "Kinga Alhaji Saminu Samanja, sai Bashar da Almustapha. Almustapha shine dad ɗina, sai kuma Daddy Bashar, shi kuma bai taɓa haihuwa ba, sai kuma Alhaji Aminu, wato baban yaya Aliyu, shi kuma yana nan gidan." Haka ta kammala faɗan mata tana dariya. Da sauri Aisha ta ce, "Yaya Aliyu, amma ban taɓa ganin shi ba, yana ina?" Murmushi ta ce, "Yana can ɗakin shi da ke sama." Can kuma ta yi shiru. Aisha ta ce, "Tashi mu je ki kai ni mana mu gaisa." Kaltum a ɗan tsorace ta ce, "Manta da zancen kawai Aisha." Aisha ta ce, "A'a fa gaskiya Kaltum, mu je ki kai ni." Kaltum ta ce, "Haba ke ku Aisha, why are you insisting?" Aisha ta sha ko ta haɗe rai ta tashi tsaye, "Ni na yi gida kuma." Kafin ta ƙarasa Kaltum ta ce, "Sorry ƙawana, mu je na kai ki." A hankali ta yi murmushi cike da zumuɗi ta bi bayan Kaltum har suka haura saman benen. Daidai ɗakin Aliyu ta ja ta tsaya. Kaltum ta ce, "Ga ɗakin nan, ni idan kin gama gaisa da shi sai ki same ni a downstairs, kin san kurma ne baya ji." Aisha ta yi murmushi ta murɗa ƙofar ɗakin tare da yin addu'a da fatan Allah ya sa ya saurare ta a yau. Shiga ta a ɗakin ta mai da ƙofar ta rufe cike da sanda, ta juyo tana kallon shi. Aliyu da ke sanye cikin wasu ƙananan kaya, rigan brown mai dogon hannu da wandon shi kuma white, yana da wasu pocket a gaban shi masu rabaja, da takalmin shi sandals farare, sai ƙamshi yake zubawa. A hankali ta ɗago idanunta suka yi ido biyu da Aliyu, murmushi ta yi masa, shi ma ya mayar mata, saboda a zahirin gaskiya ƙwayan idon Aliyu ta yi marmarin ganin Aisha. Kujeran da ke kallon tashi ta zauna, can ta ɗau biro da takarda ta fara rubutu kamar haka: "Aliyu, suna na Aisha, ni ɗaliba ce a Aptic da ke garin nan, ina karantar Mass Com, ina so in taimake ka, na san kana cikin wani hali, amma idan ban san labarin ka ba, ba zan iya taimaka maka ba." Ta kammala ta tashi tsaye ta ajiye jakanta akan kujeran, a hankali take taku har ta isa gaban shi, ta miƙa masa takarda. A hankali ya karɓa yana mai kallonta, ta koma kan kujeran ta zauna. Aliyu ya fara dubawa da manyan idanun nan nashi masu fisgar hankalin 'yan mata. Bayan ya gama dubawa ya taso a hankali yana mai dubanta, ishara ya mata akan ta bashi biro. A hankali ta miƙa masa, ya karɓa biro ɗin, ya koma ya zauna inda yake fara rubutu. Da sauri ya kammala ya bata ta karɓa ta fara karanta kamar haka: Ni sunana Aliyu Aminu Samanja, na kasance ɗa ɗaya tilo a gurin iyayena, suna matuƙar sona. Tunda na kammala primary school ɗina, Abba na ya kai ni Jordan karatu. Bayan na gama O level, ya maida ni ƙasar UK, na yi digiri ɗina na ƙaranin medicine. Bayan nan na dawo gida na fara aiki da wata asibiti mai suna Farmers Hospital. A haka dai rayuwata ta ci gaba da kasancewa. A nan ya tsaya da rubutun. Aisha ta ƙara rubutu a kai, ta miƙa masa kamar haka: "Ina jin ka, an ce da kai ba kurma ba ne, so me mai da kai kurma?" Ta miƙa wa Aliyu takardun da biro, ya karɓa ya duba, sai ƙwalla a fuskan shi. A hankali ya fara rubutu, sai da ya ɗanyi da yawa sosai tukunna ya miƙa wa Aisha, ta karɓa ta ci gaba da karantawa. "Ni asali na tabbas ina ji kuma ina magana. Wannan abin ya faru da ni ne shekaru 2 da suka wuce, lokacin da 'yan uwan mahaifina suka yi wa abba na kisan gilla da mom ɗina da kuma da sis ɗina. A gabana suka harba masu bindiga, ita kuma ƙanwata suka sa wuƙa suka dinga lima mata a ciki har ta mutu." Aisha hawaye share-share a fuskanta, ta share ta ci gaba da karantawa. "Tun lokacin da na yi wata ƙara ban ƙara magana ba, babu abin da ban gani ba a gidan nan ba. Tun a lokacin a cikin ɗakin nan nake rayuwata, komai nake buƙata sai dai dangin mom ɗina sun zo su min. Ba zan taɓa manta wata rana ba lokacin." Za ta ci gaba da karantawa kenan ta ji muryar Kaltum. "Wai Aisha, har yanzu ba ku gaisa ba ne?" Da sauri Aisha ta sa takardar cikin jaka, ta tashi ta juya za ta fita, har ta kai ƙofar ta waiwayo, ta yi masa wani ƙayataccen murmushi, shi ma ya mata. Nan ta fita, suka yo karo da Kaltum, murmushi ta yi mata kawai suka fice zuwa falo. Ba a jima ba kuwa sai ga su mom ɗinta sun dawo. Fira suka sha sosai, tukunna ta kira Haidar ya maida ta gida. Kai tsaye ɗakinta ta nufa, ta rufe, ta ɗauko takardar nan don ta ci gaba da karantawa. Inda ta tsaya ta ɗora: "Ba zan taɓa manta wata rana ba, lokacin na dawo daga gurin aiki, yammaci ne mai cike da yanayi mai daɗi, kasancewar an samu ruwan sama ya sauka, duk muna cikin nishaɗi ni da su Ummi da kuma Aisha. A wannan rana ce ta kasance ta ƙarshe a gare ni da ban sake ganin iyayena ba, haka ƙanwata. A wannan mummunan rana ce bakina ya rufe, ban ƙara cewa komai ba ga waɗanda suka zaluntan, suka raba ni da family ɗina a cikin gidanmu zaune suna abin da suke so." Aisha ta fashe da kuka, ta sa hannu ta rufe bakinta tana hawaye. Allah sarki, wallahi kowane bawan da tashi ƙaddarar. For 2 years yanzu mutum yana zaune a ɗaki ɗaya, an educated man, a ce an rufe shi a ɗaki, ga tsantsar zalunci da aka masa. Ya Allah, ga bayinka na a doron ƙasa ana zaluntar su, da waɗanda aka kashe ba da haƙƙinsu ba, da waɗanda aka halakar ta sanadiyar wasu miyagun ƙwayoyi. Ya Allah, ka bi masa haƙƙinsu. Haƙiƙa Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Kusan 10 minutes ta ɗauka tana zaune a haka, kamar daga sama ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinta. Da sauri ta share hawayen da ke zuba a kan fuskarta, cikin raɗar murya ta ce, "Waye ne?" Mom ta ce, "Mamanki ce." Da sauri ta buɗe ɗakin, suka ƙaraso ciki tare da mom, kan gado suka zauna. Ga mom ga Aisha. Aisha na wasa da yan yatsunta. Mom ta dube ta ta ce, "Aisha, me ya faru? Ɗazun na ga kina ta sauri haka. Kaɗan dad ɗinki ya gane kina shiga rayuwar wasu." Aisha ta yi ajiyar zuciya. "Mom, yanzu a ce a duniya har yanzu ana zalunci, duba ki ga abin da aka yi wa Aliyu." Da sauri mom ta karɓi takardar ta fara karantawa. Aisha na binta da ido, ganin yadda mom ke zubar da kwalla yasa ta ɗora hannunta akan na mom ta riƙe tare da karɓan takardar. Mom ta nisa ta ce, "Aisha, ina bayan ki yanzu kan babu sauran ɓoye-ɓoye, ko me ake ciki ki sanar da ni." Aisha ta ce, "Insha Allah." Mom ta ƙara da cewar, "Ɗazun bayan fitarki wannan yaron Muhammad da kike biya wa kuɗin registration ya ce time ya ƙare, sai ki hanzarta gobe ki biya masa." Aisha ta ce, "Mom, gobe school zan tafi, ba zan dawo ba sai 4, so kuma idan na dawo zan tafi gidan su Aliyu, idan dai ya zo ki bashi kuɗin, akwai kuɗi a cikin lokacin." Mom ta dafa kanta ta ce, "Allah sarki Aisha, sai kika bani tausayi." Suka ji an yi gyaran doguwar gyaran murya, ɗagowar da za su yi suka haɗa ido da Haidar yana kallon su yana murmushi. A hankali ya matsa dab da inda suke, kusa da Aisha ya tsugunna. "Aisha, lafiya kuwa? Na ga kuna ta sharar kwalla." Aisha a hankali ta ce, "La, babu komai ya Haidar." Haidar ya gyaɗa kai ya ce, "Yanzu dai tashi mu je kicin mu yi girki. Mom, ki zauna ki huta." Mom.
Ta yi murmushi ta ce, "Ai fa tun da ka dawo ai kenan ni na huta." Dariya suka yi dukansu suka fice daga ɗakin. Aisha na gaba yana bayanta har suka isa kicin suka ɗora girkin. A haka har suka kammala suka ci suka gama. Washe gari misalin ƙarfe 7:30 na safe, Aisha ta kammala shirin ta tsaf cikin atamfa mai brown da fari, ta saka hijab ɗinta fari shi ma da takalminta farare su ma. Ta fito daga ɗakin ta zuwa falo. Dad ne zaune akan kujera, shi da Haidar da Mom suna breakfast. A hankali ta isa gurin ta gaishe su, suka amsa. Idan Haidar na kanta yana yi mata murmushi, ita kuwa sai ɗan nishaɗi take yi. Gaskiya yau tana cikin farin ciki. Da kanta ta yi serving, ta zuba abincin, dankalin Turawa ne da kwai aka soya, ta zuba kaɗan, ta sa Lipton da siga a kwaf da ruwan zafi, ta fara sha kaɗan kaɗan har ta kammala. Dan kaɗan ta tsakure abincin ta tashi ta ce, "Ni na wuce, sai na dawo." Haidar ya gyara murya. Aisha ta ce, "Me kuma?" Ta faɗan tana taɓe baki. "Bara in kai ki mana." To ma sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan shiri na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.